Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani ne, Mubarak M Sani TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokinku na rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura, ko kwas na karatun yaranku, da kuma sunannakin da ya kamata ku sa musu a rayuwarsu don samun buɗi da ɗaukaka. Da dai sauran shawarwari. Kuma wannan gudunmawa muna ba Kirista, muna ba Musulmi, muna ba Bature, Ba'indiye, Bacanise, Balarabe, kowa ma zai iya shiga cikin wannan gudunmawa. Sannan kuma muna ƙara sanar da mutane cewa duk wanda ya ga wannan bidiyo namu ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 10, ya sharing, ya follow, ya liking don mutane su amfana. Sannan kuma muna ƙara sanar da duk wanda ya san ya ba mu kuɗinsa, ya ba mu haƙƙinsa, mu masa aiki ba mu cika masa alƙawarinsa ba, don Allah ya kira ya mana tuni, saboda muna mantawa da wasu. Sannan kuma wanda ya samu dama ya karanta hailala 284 insha Allah. Sannan kuma kamar yadda muka sani, muna zaune a garin Kano ne, a garin Kano, Dala Local Government, Ɗan Disha Gobirawa, gidan Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya. Yau kamar yadda kuka sani, a baya mun yi bayani akan masu burjin Jauza a maza. Mun yi bayani akan masu burjin Jauza a maza, mun yi kashi na ɗayansu, mun yi karatuttuka da shi ma kashi-kashi ne muka yi bidiyoyinsa. To Allah bai sa mun shiga ɓangaren mata ba, sai yau Allah da ikonsa mai kowa mai komai ya kawo mu cikin daman da za mu aiwatar da wannan karatu. Yau dai za mu yi bayani ne akan macen Jauza'a, mace mai burjin Jauza'a, wato mai ɗabi'ar wato hawa'i. Ma'anan burji shine ɗabi'a. To a ɓangaren hisabi tana ɗauke da wato tauraron Uɗari, ranar sa'anta Laraba. A ɓangaren ramli kuma tana ɗauke da tauraron Ijtima'i da kuma tauraron jama'a. Kwas ɗin da ya kamata ta yi na karatu don samun buɗi da ɗaukaka su ne irin su mass communication, public administration, wato nursing, midwifery, irin su wato agriculture, irin su lab technician, irin su art, irin su social media, irin su marketing, irin su history. Insha Allah in ta kai wannan za ta samu buɗi da ɗaukaka. Sannan kuma a sana'o'i kuma wanda ya kamata ta yi don samun buɗi da ɗaukaka su ne sana'ar maganin feshi da na ƙwari dai duka, da fetur da gas da kananzir. A nan sun haɗe da mai burjin nari kenan, da huluna da agogo da cosmetic da hoda da man shafawa da kayan shafe-shafe da furnitures da sana'an dabbobi. Ɓangaren aiki kuma za ta iya yin tuƙin mota, ko ta ba da mota a dinga mata tuƙi, ko a daidaita, ko mashin irin su dai, ko keke ma in dai ana yi, da sana'ar fatauci. Wanda zai zamana sana'ar fatauci shine ta sai wani abu daga wani gari, daga garin da take ta kai wani gari ta sayar, ta siyo nasu na can ta dawo da shi. Yawwa, dukka dai tafiye-tafiye, da sana'ar agogo da cajin waya da kwamfuta da kuma sharhin littattafai. Da kuma su kwamfuta su ne su danganci irin duk wani abu na communication. Duk za ta iya dai all communication and transportation, da sana'ar takalmi da gyaran takalmin ma, da haɗa sabo da ɗinkin huluna da kuma gyaran huluna, da sana'ar rawa da sana'ar waƙa da sana'ar kiɗa da sana'ar koyarwa ko buɗe guraren ilimin, da sana'ar wayan hannu, sana'ar gwal, sana'ar dabbobi, duka za ta iya yi. Sannan kuma garurukan da ya kamata ta je neman kuɗi don ko ta zauna don samun buɗi da ɗaukaka. Sannan kuma za ta iya yin harkan fim da siyasa dukka. Garurukan da ya kamata ta je neman kuɗi ko ta zauna don samun buɗi da ɗaukaka shine irin su wato akwai Lagos, akwai kuma Taraba, akwai Kaduna, Akwai Filato da dai suna nan da sauran garurukan dai. In kun kira za mu iya muku ƙarin bayani insha Allah. Kuma a cikin abubuwan da muka faɗo akwai wanda za a fi samun ɗaukaka da shi, muna iya tantancewa. Sannan kuma ƙasashen da ya kamata ta je neman kuɗi ko ta zauna don samun buɗi da ɗaukaka shine ta nufi ƙasashen da suka nufi yankin kudu. Sunayensu ne muka manta yanda yake, shi yasa ba mu kawo sunayen ba. Amma duk ƙasashen da suka nufi ƙetaren kudu za ta iya zuwa. In kuma tana so a tantance mata wanda za ta fi samun haske, insha Allah muna tantancewa. Sannan kuma sadakokin da ya kamata ta dinga yi don samun buɗi da ɗaukaka shine akwai sadakar littattafai, su alƙur'anai da dai sauran sadakoki da ya danganci littafi, insha Allah za ta samu buɗi da ɗaukaka da yardan Allah. Sannan kuma a turance abin da muke kiranta a astrology, mai wannan burji mace ko namiji su ne Gemini. Gemini muke kiransu a turance. Idan ka yi searching za ka ga sun watso maka a Google. Sannan kuma saboda su turawa sun fi mu yin wannan abun ma sosai. Duk sun fi mu yi. Shi yasa za ka ga duk wani ƙere-ƙere na zamani, duk wani abu da yake na cigaban zamani, za ka gani ta harkan wannan technology ɗin suke, kwamfutoci da platform dai duk za ka ga dai su ne. Saboda haka sunan Allahn da ya kamata ta dinga roƙa idan tana da buƙatu, duk abin da ta sa a gaba don samun buɗi da nasarori, shine ya Zakiyu ya Warisu, ya Zakiyu ya Warisu. Sannan kuma tufafin da ya kamata ta dinga sanyawa don samun buɗi da ɗaukaka a rayuwanta su ne korayen tufafi da kuma yellow. Korayen tufafi da yellow. Za ta iya yin mix, sai ta sai wato ko ta sai jaka yellow, ko ta sai takalmi yellow, ko ta a mata ɗankwali yellow, ko mayafi yellow, ko ya kasance kore. Za dai ta iya yin two colour, two match ko three match ko one match, duka dai ta sirka. Ba kuma an ce dole sai wa'innan kayan ba, a'a, wa'innan kayan idan tana sa su za ta fi samun buɗi da ɗaukaka a rayuwanta, ba za ta dinga rabo da kuɗi ba da wasu nasarori na rayuwa. Sannan mace ce mai albarka a rayuwanta, tana da kyan mu'amala, tana da tausayi sosai, wato sannan ba ta da girman kai, tana da tausayi, sannan tana da zama, wato mace ce wacce tana da zaman aure. Allah ya hore mata iya zaman aure da haƙuri, wato tana da son yara sosai, wato za ta iya fansan wato yaranta. Misali wani matsala zai faru da yaranta, za ta iya gara ma a kashe ta saboda yaranta su tsira. Ita mace ce wacce take son yara. Yawancinsu in ba Allah ya kiyaye ba, yawanci za ka ga yaransu in ba a yi da gaske ba sai ka ga yaransu tarbiyyan sai a hankali in ba an samu uba tsayayye ba. Saboda son soyayya, shi kuma yaro a yanzu ba kowane kalan soyayya ake nuna mai ba. Yawwa, wannan shine shawaran da za mu ba ku masu wannan burji. Sannan kuma tana da kyan sauti sosai. Ma'ana wato tana da daɗin murya. Sannan ba ta da ɗaga murya wajen magana, tana magana wato ƙasa-ƙasa. To duk wani abu idan tana yin sa, tana yin sa ne cikin taka tsantsan. Ko dukiyan jama'a ne a bata, za ka ga tana taka tsantsan da shi. Komai za ka ga tana taka tsantsan. To ba ta da girman kai, idan tana kallo ƙasa-ƙasa take yi, wato ba ta da wato karambani. Kin san akwai mutane masu karambani, ita Allah bai ɗora mata yawan karambani ba, wato tana da tanaji akan duk abin da ta sa a gaba. Za ka samu mace ce mai tanaji wato akan al'amari. Sannan muna mata gargaɗi wato ta guji cece-kuce, duk da dai ba mace ce mai son cece-kuce ba. Sannan kuma ba wato to idan tana cikin kwanciyar hankali, Allah yana ba ta zuzzurfan tunani. Tana da tunani mai zurfi wanda ba kowane mutum yake da wannan tunani ba idan tana cikin kwanciyar hankali. To saboda haka ko mijinta ne kana so ka nema shawara, ko ɗanta ko nata, to ka tabbatar ka ɗan mata wani abu na alkhairi wanda Ranta na farin ciki, to insha Allahu duk abin da kuka yi shawari za ta baka mai kyau. Ita duk sanda taka ba da shawari, in dai tana farin ciki, to idan ta ba da shawari ko mai burjin ma'i da turabi ba kasafai su fi ta zurfin hankali, zurfin tunani ba a lokacin. Sannan tana da jarumta wato akan duk abin da ta sa a gabanta, tana da ƙwazo wato na yin abu da kanta ba sai ta nemi taimako wajen wani ba. So sannan tana taimakon mutane da abin da take da shi. Sannan masu wannan burji ba su cika wato roƙo ba. Ka ga wai tana zuwa roƙo wajen wasu ko ta roƙa mata, a yawanci suna duk abin da suka sa a gaba, wato sukan yi ƙoƙari ne su ga cewa suna ta addu'a don su samu mafita. Ba sa so ma a san halin da suke ciki. Sannan wato suna da cika alƙawari sosai. Sannan tana da wato burin ta bar abu mai kyau a cikin mutane. Kamar za ta iya, daman sana'ansu koyarwa ne, za ta iya ɗaukan koyarwa ta dinga ilmantar da mutane sabida Allah, ko ta gina makarantu to da masallatai. Wannan abun ba ƙaramin hanyarta ba ne in tana yi, kuma suna da burin su dinga barin abu na alkhairi wanda mutane za su amfana. Sannan kuma tana da halaye masu kyau mafi yawanci tare da kyakkyawar mu'amala ta ɓangaren kuɗi. Suna da amana ɓangaren kuɗi. Sannan mafi yawancinsu suna samun farin ciki da yalwar arziki a rayuwarsu. Sai dai idan an samu matsalar nahisancin aure shi ne yake ɗan iya taɓa su. To tana yawan murmushi a zuciya. Za ka samu mace ce wanda za ka ga kawai tana yawan fara'a, ka rasa me yake mata daɗi. Sannan ba ta da dawwama, wato ba ta dawwama a cikin baƙin ciki. Sannan takan samu damuwa ta ɓangaren yaranta. Dole shi yasa ake so ta kula da ya kamata ta rage son yara, saboda wannan shi an nuna ma yaro so sai ya ɗauki wata ɗabi'a. Yana girma a kanta kuma sai ki ga kuma ya dawo yana baki wahala. Ki gaya mai ya ƙi ji, ai ta wahala da shi. To sai ku kula, duk irin wannan daga yarintansu kuke ja musu. Amma muna miki shawari, wato ki ta musu addu'a Allah ya kyauta. Wato kar ki yi fushi a kowane hali, addu'a ita ce mafita. Ko da kin ga irin wannan matsalolin kar ki fushi. Sabida ke mace ce wato mai kima a idon mutane. Yawanci Allah yana ba su kima a idon mutane. Ko sabida mafi yawan abu yakan fara da mai daɗi ya koma mara daɗi, ko kuma ya fara daga mara daɗi ya koma mai daɗi, ko ya fara daga mai daɗi ya koma mara daɗi. To wannan dai shawari ne ake baki da sauran al'umma. Sannan takan iya yin wani aikin alkhairi wanda zai amfani mutane. Sannan takan samu masu ba ta shawari wato nagari. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa su wannan shawarin yawanci sukan ba ta ne a ɓangaren dukiyanta, saboda ita yawanci mace ce wacce take da kyauta. In ta samu dukiya, dukiyanta mutane na amfana. To kuma hakan wannan ɓarnan dukiya da kike akwai yanda ake yi, ba komai ne za ki samu ki dinga almubazzaranci da shi ba. Saboda Annabi sallallahu Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala taj'al yadaka maglulatan ila unqik wala tabsuta kullul basti fataquda maluman mahsura. Wato kar ka kasance mai ƙanƙamo, kai ba ka son ka ba da sai dai a baka, kai baka ci ba, kai baka ba wani ya ci ba. Kar kuma ka zamo mai almubazzaranci, duk abin da ka samu kawai, in dai ba kai irin bayan Allah nan ba ne wanda su daman ba damuwansu su aje ba, kawai su in ya zo ne su ba da. To in ka san ba irin wannan ba ne, to sai a kiyaye. Kuma Allah subhanahu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man bazzara afqarahullah, wanda ya kai almubazzaranci Allah zai talauta shi. Saboda haka shi wannan rashin tattalawan, komai ya zo a yi abun nan a ba da shi komai, in ba wannan matsayin ne da ke ba ko da kai ba, wannan almubazzaranci za ka yi, kuma za ka nema gobe ka yi ka rasa. Kuma duk masu jingina da kai don wannan abun da kake da shi in babu za su guje ka. Kaga an samu damuwa. Idan an zo neman 10 ne, 10n nan ne da ita kaɗai kake da shi kuma baka fi ƙarfinta ba, to ka ba da ɗaya ko biyu ko uku ko ka ba da rabi. Sannan kuma wato Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato saboda ƙarewar kuɗi wato sukan kawo baƙin ciki idan aka yi hakan da damuwa. Shi damuwar wato shi dawwamar wadata da dukiya ko arziki babbar baiwa ce a rayuwa. Ba kowa ce Allah yake bashi dawwamar arziki da wadata a rayuwa ba sai wanda Allah ya bashi. Wasu Allah yakan ba su wannan su ta ma badawa kuma wadata yake ƙarewa. Su wannan baiwa ce, ba kowa Allah ke bashi ba. To Allah ka ba mu hakan albarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan jauza a mace ce wato mara jayayya ko musu ko wani wato saɓani irin ko faɗa, ita ba ta da wannan. Ita ba ta da waya tsaya ana ta wannan jayayya da musu da wani faɗa da ita. Ita Allah bai ɗora mata wannan ba. Sannan muna baki shawara wato ki riƙe wato lalle muna baki shawara ki kula, wato ki riƙe wa'innan abubuwan da muka kawo, lalle suna da mahimmanci. Wato za ki zamo cikin ni'ima da samun alkhairi mai yawa insha Allah, tare da wato danginki da 'ya'yanki. Sannan ki kula da wato cin abinci ba tare da kin yi bismillah ba, wato saboda ɗaukakar da Allah zai miki. Mafi yawanci za a iya baki abinci ta za a iya baki wato sihiri wato ta hanyar abinci saboda ɗaukakan da Allah ya miki. Wato idan kin ambaci sunan Allah kuma Allah zai iya kiyaye ki da wannan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato duk wanda ya faɗa wannan addu'a kafin ya ci abinci, Allah zai kiyaye shi daga sharrin wani guba ko wani sihiri a cikin abinci insha Allah. Addu'a ita ce: bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim, wa huwa samiul alim. Insha Allah duk wanda ya karanta wannan in Allah ya yarda. Kuma wannan Khalid bin Walid ya aikata hakan, shi ya san ma da guba a ciki kuma ya ci bai mai komai ba, amma wannan kususiyansa ne. Yau kakka yi hakan da gangar, an dai ce ka yi, in an sa maka baka sani ba shikenan. Sannan kuma mune miki gargaɗi ki kula da dafa'i. Idan kin yi sake wato sihiri zai kama ki. Akwai matsala idan sihiri ya kama ki, zai haifar miki da rauni wato da kuma cututtuka irin su ciwon kai wato da ƙafafuwa da kuma ciwon ciki da dubura wato da al'aura. Zai dinga miki ƙuna a wajen makewayi. Wannan alamu ne, alamun sihiri duk suna irin wannan. Basir ma na yi, sanyi na yi, alamun sihiri ma na yi, wato da kuma jin baƙin ciki a cikin zuciyarki, shi ma dukka sihiri na kawo wannan, iska ma na yi, wato kamar duwatsu. To dukkansu alama ne na sihiri. Sannan kuma duk wanda yake ma wani sihiri to lallai ya kasance wannan matsiyaci ne. In ka kasance kana wa mutane sihiri ka daina, idan ba haka ba a tsiyace za ka mutu. Duk kuɗinka da ɗaukakanka sai ka dawo abin tausayi, sai ka dawo matsiyaci. Allah shi kyauta. Sannan kuma wannan faɗakarwa yana ga kowa da kowa da muka faɗa. Amma idan an miki sihiri kina so wato ya rabu da ke, wato ki dinga karanta wannan wato surorin wato safe da yamma. Za mu faɗe su mara kamar ƙafa 3 ko 7 ko 9 ko 11 da dai sauransu. Sannan kuma ko ƙafa 1. Sannan kuma za ki iya rubutawa ki sha, ko da babu sihiri zai zamo miki dafa'i da jalabi. Su ne akwai Falaki da Nasi Akwai kuma falamma alqaw qala Musa ma jitum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amal mufsidin. Za ta iya barbaɗa ƙaiƙayi ko koma kan masheƙiya. To masu burjin jauza za ku iya wannan insha Allah. In an saurara kuma a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati 10, shine sadakan wannan fa'ida da muka ba da. Sannan kuma kamar yadda muka gaya muku, wannan abubuwa da muke ba bokanci ba ne, ba tsafi ba ne, ilimi ne mai zaman kansa. Kuma Allah subhanahu wataala shi ya faɗa a cikin Alkur'ani ya ce, tabarakallazi ja'ala fi sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wash-shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizil alim. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wal laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahri qad fassalna liqaumin ya'lamun. Kuma an ka duba suratul Buruj duk Allah subhanahu wataala ya kawo a bayani akan burji da ayan nan da take cewa wa ja'alna fi sama'i burujan wa zayyana lin-nazirin. Kuma Allah ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi fassalatu liqaumin ya'lamun. Saboda haka duk mun fassara wannan ayoyin a bidiyon mu na baya in kuna neman fassaran su insha Allah. Da haka muke tunatar da masu buƙata a musu fassarar mafarki za su iya bibiyan mu gaya mana mafarkin, ko masu buƙatar fassarar tafin hannu za su iya turo mana zanen hannunsu ko kuma su gaya mana ta WhatsApp insha Allah za mu fassara musu. Sannan kuma masu buƙatar zobe na kariya da ɗaukaka da kwarjini, akwai mai aiki ɗaya, mai aiki uku, mai aiki 100 ba ɗaya. Wannan zobe yana da tarin baiwa da ɗaukaka, kuma insha Allah ko da wajen ku ana samun matsalar tsaro ne, in ka sa su Allah zai kiyaye ku da garinku insha Allah idan kuna amfani da shi. Kuma Allah zai kawo muku nasibi da ɗaukaka. Akwai mai aiki 100 ba ɗaya, akwai mai kadimi wanda zai dinga kawo maka manyan kwastomomi. Mai manyan kwastomomi zai dinga kawo maka da manyan alkhairai da hanyoyi na kuɗaɗe da ɗaukaka. In kai ɗan siyasa ne, za ka ga salon siyasanka da ɗaukakanka ya bambanta na sauran 'yan siyasa. Haka in kai basarake ne, haka idan kai wanda yake wato malami ne ko mawaƙi, sai ka ji shuhuranka yana bambanta da na mutane da dai sauran, ko masu harkan wasan kwaikwayo, masu harkan fim, duk da dai ana amfani da shi. Ga su nan, akwai mai dutse wanda yake in mutum baya buƙatar mai hatimi a fili, akwai wanda ake rufewa da dutse kamar yanayin wannan, amma wannan ba irinsa ba ne, ya ɗan fi wannan girma kaɗan. Eh, wannan na waje ne. Saboda haka a masu buƙatar wato kafi na gari ko na gida, shi ma ana sawa a gida insha Allahu. Idan mutum ya sa a gida, Allah zai kiyaye gidansa daga sharrin mutum da aljan da sharrin ɓarayi da 'yan fashi da duk wani sharri ko garinsu insha Allah, Allah zai kiyaye su kuma zai kawo albarka a ciki da yardan Allah. Sannan wannan sabulu ne na farin jini da kwarjini da kariya da ɗaukakan kasuwa da mallakan miji ko mata ko saurayi ko budurwa ko bazawari ko bazawara da sai sauran nasibi, kuma yana gyara fata. Sannan kuma wannan na turarensa ne, shi ma za a iya haɗawa. Wannan kuma sabulu ne na maganin sanyi da sauran cututtuka. Idan aka yi amfani da su, Allah zai yaye muku duk damuwan da ke damun ku. Sannan masu fama da cutan da an rasa ganewa, muna iya scan da taurari don mu faɗa muku shin na asibiti ne ko na gargajiya ne. In na asibiti ne za mu gaya muku haka, in na gargajiya ne duk za mu faɗa muku. Masu fama da HIV, shi ma masu cuta mai karya garkuwar jiki, insha Allah akwai mafita muna badawa, ko wanda ba sa so su kamu da ita da dai sauran matsaloli. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Mubarak Sani TRK namu masanin tauraro.